Gani nan tare da masanin harkokin shari'a, musamman ma na tsarin mulkin ƙasa, Barista Mai Nasara Kogo Umar, a nan Abuja, inda za mu tattauna a taƙaice kan shirin da gwamnatin Najeriya take yi na ƙara farashin man fetur a wannan shekara mai shigowa ta 2022. Barista, me za ka ce akan wannan shiri da ake? Shin ya dace a yi shi ko kuma akwai wani abin dubawa?
To, na farko tukuna, menene ma dalilin gutsuro cewa in an shigo sabuwar shekara ana tunanin za a ƙara kuɗin mai? Menene dalili? Menene dalilin da ba za a bari ta sai lokacin yayi sannan a ga yaya menene matsayin tattalin arzikinmu a lokacin nan ba? Ana danganta wannan abu ne da tarin tashin goron zabi da farashin kuɗinmu yake yi na naira. Idan ana yin la'akari da wannan, to wane ne zai iya sanin menene zai zama darajar naira a shekara ta 2022 an shiga? Gaskiyar magana shine a yi ƙoƙari a tsaftace tattalin arzikin Najeriya. A ƙoƙari a tsaftace tattalin arzikin Najeriya ta yadda yake za a yi ƙoƙari a neman naira daraja. Tun 1985 aka shiga wani karni wanda yake aka ce an sakan ma naira dama kuɗinmu su je su nemo kansu yanci, su nemo kansu ƙarfi a daga tsakaninsu da tsararrakinsu na manyan-manyan ƙasashen duniya. Ba inda za a yi ka samu naira ta je a ce za ta nemo kanta yanci da dollars ko pound sterling ko yuan ko kuma me yake da suna euro ko kuma kowane ma kuɗi ko irin su yanzu gashi har kuɗin irin su makwabtan su jamhuriyar Nijar da sauransu ya fi naira daraja. Ba don komai ba saboda an sika sakakaka. Ba abu gwamnatin kowace ƙasa da za ta saki kuɗinta ba tare da bin ƙa'idoji na tsaftace daraja da kuma ƙarfin kuɗinta ba. Domin ƙarfin kuɗin ku da ƙarfin daraja ku shine ƙimar ku wajen diflomasiya harkokin duniya, duk da abin da duniya ta raja a kenan. Sannan na biyu kuma ana magana za a cire tallafin man fetur da ake sawa. Tun lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yake yaƙin neman zaɓe ya faɗi cewa shi bai da akwai wani abu a matsayin tallafi ba. Saboda haka ta ina tallafi ya samo gindin zama yanzu? Ko yaushe ya zama al'ada in za a ƙara kuɗin mai sai a yi magana janye tallafi da ake yi, janye tallafi. To saboda haka a fito a yi ma jama'a bayanin gaskiyar magana. Menene tallafin nan? Ina tallafin ya taso? Su wane ne kuma nawa ne ma tallafin tukunna wanda yake ya kawo madogara wadda take ana ta ƙarin kuɗin mai tun lokacin da aka hau? Shugaban Muhammadu Buhari ya yi ma jama'a ƙasa alkawari na cewa za a samu sauƙin rayuwa, musamman ma ragowa akan tsadar farashin man fetur. Don farashin man fetur na ɗaya daga cikin abin da aka amfani da shi aka yi kamfen lokacin da shugaba Goodluck Jonathan ake so ya sauka daga kan shugabancin ƙasar nan. To saboda haka abin da ya kamata shugaban Muhammadu Buhari nake kira gare shi ya yi shine ya amfani da ƙwarewar shi da asalin shi na matsayin ministan man fetur na Najeriya. Ya ƙoƙari kuma ka san matsayinka na tsohon shugaban ƙasa na Najeriya wanda duk wannan bayanin ka san da su. Mataki na farko shine ka tsaftace harkokin man fetur na ƙasar nan tukunna. Ai ƙoƙari a nemi tsaftacewa. Na ɗaya, ka nema a yi maka bayani menene ƙarfin arzikin man fetur da muke da shi a doron ƙasa Najeriya nan. Mu san shi a rubuce, mu san shi a hukumance, mu san shi a alƙalamance. Bayan nan kuma menene dalilin da ake kawo jinkiri wajen haƙo sauran wurare da ake da yawan man fetur da muke da su? Akwai man fetur da ake ƙiyasta cewa muna da shi a ɓangaren Borno, a ɓangaren Adamawa, a ɓangaren kogin Gongola, a ɓangaren mai take da suna Mambila, a ɓangaren tsakanin Bauchi da Gombe, a ɓangaren jihar Benue, a ɓangaren jihar Niger, wato wajajen su Bidda kenan da wajajen su a Wushishi. Akwai kuma akwai ɓangaren wajajen Sokoto, wajajen Sokoto Rima. Akwai ɓangaren da ake da shi wajajen birnin Kogo a Katsina da ke da man fetur shi ma a ƙasa. Akwai ɓangaren da ake da shi wajajen jihar Jigawa da jihar Yobe. Duka waɗannan wurare a hanzarta zuwa a binciko. Idan akwai man fetur ɗin nan a hanzarta fito da shi domin yawaita shi ya ƙara mana arziki, ya ƙara mana ƙorafi da wasu ke yi na cewa sun ɗauki waɗansu a matsayin cimazanne, su suke da arzikin ƙasa. A yi ƙoƙari a yi wannan abu. Idan Najeriya kuma gwamnati ba ta so ta sa kuɗi a wajen wannan abu, a nemo a haɗa haɗin gwiwa da ƙasashen duniya waɗanda za su tsunduma jarinsu akan wannan harkoki a samu wannan abu. Bayan nan kuma nawa ne daga cikin gangan man fetur da ake haƙowa Ainihi a hukumance ake fidda shi a wajen ƙasar nan? Nawa ne waɗanda suke a haramce, waɗanda suke sata suna fita da shi? Muna da matatun man fetur da dama waɗanda suke haramtattu tun da gwamnati bata san da su ba. Menene dalilin da ba za a yi ƙoƙari a rufe su ba? Su wane ne suke da su? Menene sha'awar da gwamnati take da shi a waɗannan da aka bar su? Menene dalilin da masana'antunmu na matatan man fetur aka kasa gyara su? Su ke amfana da rashin gyaran su? Duk shugaba Muhammadu Buhari ka sa a yi binciken waɗannan abubuwa ɗin. Menene dalilin da ba za a yi amfani da kuɗaɗenmu na ƙasashen waje waɗanda suke an sace an ɓoye, a yi amfani da gwamnatocin ƙasar nan su yi amfani da darajar kuɗinmu a zo a yi kafa mana sababbin matatun man fetur waɗanda suke za a samu yalwata su da yawan su, ta yadda za a riƙa tace man fetur a cikin gida, ba magana sai an fidda su ƙasashen waje. In an fidda ƙasashen waje sannan a dawo da su, sannan a ce za a saida mana a tsada. A riƙa tace ma'ana. Menene kuma kuɗin man fetur da in an fidda ɗanyen man fetur waje, a wani asusu ake sa kuɗin a can waje? Su wane ne masu sa hannu a asusun nan? A fito maka da jadawalin bayanin duk kuɗaɗen da ake suke shiga a wannan lalita. Kai ƙoƙari kai la'akari da wannan, ka duba ko gaskiya ne cewa haka ne daidai wannan kuɗin ke shiga cikin baitul malin gwamnatin Najeriya. Sannan kuma a can ɗin suwa ake saida ma man fetur ɗin? In an saida musu kuma ina ake kai ragowar kuɗi ɗin? Duka waɗannan bincike ne waɗanda yake na da muhimmanci a yi su. Idan aka yi bincike ɗin za a tabbatar da badakala ta cin hanci da rashawa ta tare da wannan abu da ake kira harkar man fetur, waɗanda idan aka yi ƙoƙari aka yi gyaran wannan, to za a ga babu dalilin da sai an tsawwala ma talaka. Ai kuɗin da za a ƙara na Najeriya na talaka ya sai mai a gidan man fetur ba shine zai kawo mana arziki ba, amma wadata kuɗinmu na abubuwan da muke fiddawa a waje shine zai kawo bunƙasar tattalin arziki. Saboda haka a ƙara yawan gangan man fetur za a fi riƙa fiddawa waje, a ƙara kuma tabbatar da cewa an sanya ido, an tabbatar da cewa kuɗin da ake saidawa baya shiga a jihunan Babarodo, a tabbatar da domin gidan ƙasa waɗannan kuɗin suke shigowa. Idan aka yi wannan, to za a samu sauƙi wajen tsaftace ma'amala da ke akwai da ke tattare da man fetur, kuma za a ga cewa babu buƙata. Akwai tafiye-tafiye da shugaba Muhammadu Buhari da ya yi sama da tafiye-tafiye kusan guda 70, duka na alheri. Duk tafiye-tafiye nan da ya yi ya sa hannu a yarjejeniyoyi daban-daban, amma sashe na 12 sakin sashe na 1 na tsarin mulkin namu na Najeriya ya ce ba za mu ciro man kowace yarjejeniya da aka sa hannu da kowace ƙasa ta duniya ba sai idan mun tattara waɗannan yarjejeniyoyin mun kai majalisar ƙasa ta tarayya sun riƙe da su sun maida su doka, an samu 2/3 su sun sa hannu, sannan za mu ciro man nan. Saboda haka ina kira ga shugaban ƙasa ya sa ministan shari'a ya tattaro waɗannan bayanan duka, ya tattaro su waɗannan yarjejeniyoyin da aka sanya, a kawo gaban majalisar ƙasa ta sa hannu su zama doka. In sama zama doka sannan ne za mu ciro man wannan, sai mu tura mu ƙasashen nan a kafa kwamitin na haɗin gwiwa na aiwatarwa, wato Technical Implementation Committee. A ƙarƙashin nan kar a ce za a kawo mana dubu, za a sai an kamo wani, sai an kawo mana kuɗi a nan wurin. A'a, in ma an kasa kwato kuɗin an kawo, za a ƙare a sanya shi kila a jihu wanda yake hujajje, wani can ya tara tasa zinariya da an zuba ya yi gaba da kuɗin. Saboda haka ai ƙoƙari a samo kuɗin nan, an samo su aka maimakon kuɗin sai mu ce ƙasashen su riƙe kuɗin, su zo su yi mana aiki na kwatankwacin kuɗin, su zo su kafa mana kamfanonin tatan man fetur kamar guda 20 ko guda 50 a Najeriya, su ƙoƙari su haɗa kowace hedikwatar jiha da hanyar jirgin ruwa, su ƙoƙari su yashe mana kogin Niger da kogin Benue. Daga nan kuma manyan-manyan jirage su riƙa biyo tekun nan, in sun taho a yi hanyar jiragen ƙasa wanda take za su yi ƙoƙari su tafi har zuwa inda ake kira busasshen tashoshin jiragen ruwa, wato dry ports, wanda yake za a riƙa kai kaya, kasuwanci ya bunƙasa, mu'amala ta ƙara, kuma yi amfani da kuɗin mu ɗin nan maimakon a kawo su kuɗi, a zo a yi mana amfani da darajar su a gina kamfanonin takin zamani a Najeriya, musamman a arewa. Kowace jiha a yi mata kamfanoni guda biyu biyu domin takin zamani ya yi yawa, domin in yayi yawa shine farashin zai karye ƙasa. In ya karye ƙasa ne talaka zai iya zuwa ya siya daidai da ƙarfin shi, har ya lasa baki ya ce ya gode da roman demokradiyya. A amfani da wannan kuɗin maimakon a kawo su kuma a ce za a riƙa raba su a matsayin kuɗin rabo na bail out ko kuɗin rabo na foreign exchange ko kuɗin abin nan mai take da suna bail out ko kuma Paris Club ko kuma duk waɗannan kuɗin, maimakon a riƙa rarraba ma gwamnatocin jihohi wanda ba mu gani a ƙasa, a yi amfani da su a ce su riƙe kuɗin, su zo a share duk dazuzzukan da muke da su wanda suka kawo mana matsalar rashin tsaro a Najeriya. Duk dazuzzukan nan a zo a share su, a ba manyan kamfanonin duniya dama su zo su shimfiɗa noma na sarkar jari na kasuwanci, su yi noma da waɗannan wuraren. Kaga 'yan dazuzzukan nan an share su, babu inda yake 'yan ta'adda za su riƙa ɓoyewa. A zo a neman ma matasa aikin yi, a fidda tituna, a fidda hanyoyin sanya wutar lantarki na hasken rana.
Rana, a neman mu matasan mu aikin yi sosai, a kuma yi maganin makiyi na farko, wato yunwa, domin abinci zai yalwata har a samu rara a riƙa fidawa waje, a lalita gwamnati ta samu ƙarin kuɗin shiga da foreign exchange da za a samu na fitar da waɗannan abubuwan. A zo kowane dazuzzukan nan da ake da su, a yi ƙoƙari a share su. Idan babu dajin, 'yan ta'adda ba za su samu wurin zama ba. A yi ƙoƙari duk a yi wannan gyara, a nemo kamfanoni waɗanda suke suna shirye su sa jari a harkar noma, a yi ƙoƙari a yi maganin wannan. Muna da duk waɗannan kuɗaɗen, duk waɗannan kuɗaɗen kuma ya amfani da su a bunƙaso mana harkokin wutar lantarki ta ƙasar nan daga megawatts 4,000 da ake ta tuntsala gudi-gudi, a samu megawatts ko da 100,000 ko 200,000, ya zama a Afirka mun fi kowace ƙasa. Masar na da megawatts kusan 100,000, sai Afirka ta Kudu na da megawatts 85,000. Cikin 85,000, 40,000 ne take da shi, sauran 45,000 saidawa take su Namibia, Botswana, Angola da waɗanda Zimbabwe take saida mu waɗannan ƙasashe, tana samun kuɗin shiga. A ƙoƙari a samu ƙarfin wutar lantarki. Duk ƙasar da bata da ƙarfin wutar lantarki, da ƙasar da bata da taragon jiragen ƙasa sosai isassu, da ƙasar da bata bunƙasa harkokin masana'antunta wanda yake za ta riƙa fidawa ƙasashen waje, da ƙasar da bata ƙoƙari ta neman kuɗin ƙasar ta daraja ba, duk ƙasar da bata da waɗannan, tattalin arzikinta zai ci gaba da tuntsala gudi gudi yana faɗuwa, zai ci gaba da yin ƙasa, kuma abubuwa za su ci gaba da tafiya daidai ba, kuma hauhawar farashi zai ci gaba da tafiya, kuma jama'a komin aikin da gwamnati take yi ba za su riƙa gani ba, ba za su riƙa yawawa ba, domin abubuwa ne da za su kawo musu tsagwaron talauci da tsagwaron zafin rayuwa. Saboda haka ina kira ga shugaba Muhammadu Buhari ya girmama yarjejeniyar shi da talakawan Najeriya ta za a samu sanya yiwuwar rayuwa. A yi ƙoƙari a san duk yadda za a yi kada a ƙara wannan kuɗin mai, a duba ciki. In za a datsa albashin 'yan siyasa ne domin abubuwa su yi daidai, a datsa albashinsu. In za a yi ƙoƙari a sa ma duk waɗanda ke da manyan-manyan gidaje a Lagos da Abuja da Port Harcourt da sauran wurare, za a sa musu haraji mai tsanani ne saboda suna ajiye gidaje na alfarma ba kowa a cikin gidan, a sa musu. In ma mai gwamnati za ta yi, ta san yadda za ta yi dai, amma dai ina roƙo kar a taɓa talaka.
Wato barista, da taƙaice a bar farashin man fetur ɗin nan yadda yake.
In zai yiwu a rage ma, ai yayi tsada, a rage a yanda yake, yayi tsada, a rage a yi daidai da alkawarin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi. A yi ƙoƙari kar a riƙa danganta farashin man fetur da hauhawar darajar kuɗinmu, kar a riƙa kuma danganta farashin man fetur da abubuwan da ke faruwa a wata ƙasashe ta duniya. Ka tuna al'amuran nauyin gwamnati shine ta nemo sanyaya ma jama'a rayuwa. Gwamnati ba kamfani ne na kasuwanci ba, ba kamfani ne na tunanin cin riba ba, kamfani ne na za a yi amfani da duk arzikin ƙasa domin a talalata a inganta rayuwar talakawa.
Na'am, barista Mai Nasara Kogo Umar, mun gode ƙwarai da gaske.
To Allah taimaka.
Amin.